Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Da uba ake ado, kashi na 11. Files ta ba suka fito zuwa na mata, mamakin yadda asibitin ya cika tab suke yi, ta ko ina mutane ke zirga-zirga fiye da lokutan baya. Bayan sun ƙarasa cikin ward, suka bi kan kowace patient suna duba yanayin yadda jikinsu yake amsar treatment, sannan kuma suna abin da ya kamata su yi mata. Dr. Hadiza tana barin sallabo a kansu tana raba kowace aikin da za ta yi. Dr. Hafiz ne ya shigo ward ɗin cikin girmamawa suka gaida shi. A masa waye fuska cike da fara'a, idanuwansa suna kan Nadiya. Kallo ɗaya mata ya ɗauke idanuwansa zuwa kan Cibado. Cikin harshen Fulatanci suka fara tattaunawa da Aisha akan taron jiya. Yaba wa ƙwazonta yake yi, ganin haka yasa sauran mutanen suka ba su waje, don babu wanda yake jin yaren da suke yi. Wani awa kawai ya cikin ofis, directors da sauran manyan makaranta suka isa ofis ɗin. Da ke bayan sun masa rakiya, kowannensu ya koma bakin aikinsa, sannan suka dawo. Abubuwan da ya kamata ya saka kamar schedule ɗinsa. Abu na farko shine zai fara zazzagayawa ya ga yanayin ko ina na asibitin da patient ɗin da suke ciki. Babu ɓata lokaci suka tashi domin fara gabatar da abin da yake a farko a cikin jerin shirye-shiryensa. Tafiya suke yi suna nuna masa ko ina, yana kallon patients ɗin ɗaya bayan ɗaya. Darakta wani irin sanyi da daɗi yake ji a ransa ganin cewa shi ke jara gama wannan tafiyar da suke da Dr. Ahmad, ba Abba ba. Kuma ya ga alamun Dr. Ahmad ga dukkan alamu mutum ne mai sauƙin kai sosai. Shiga jikinsa ba abu ne da zai masa wahala ba. Female surgical ward suka nufa da jagorancin darakta. Sun shiga ward ɗin, idanuwan Dr. Ahmad akan Aisha ya fara sauka da suke tsaye da Dr. Hafiz suna magana. Tsayawa yana kallon su na wasu 'yan seconds, daga yanayin yadda suke magana akwai sabuwa tsakaninsu. Gefensu ya kalla yadda sauran suka ba su waje. Iska ya furzas, sai ji wani iri a ransa. Bai ji daɗin ganin su a haka ba, sai yake ganin kamar kusancin da suka yi suna magana ya yi yawa. Dr. Hadiza ce kawai ta lura da zuwansu, tun daga sun daga irin kallon da yake yi wa Aisha da Dr. Hafiz, da alamu bai ji daɗi ba. Iska ya sake furzarwa, sannan ya ci gaba da tafiya cikin ward ɗin suna masa jagora. Daga farkon ward ɗin suka fara, sai dai kafin su zo wajen da su ci da suke, sun san da shigowar su Dr. ward ɗin. Juyawa Dr. Hafiz ya zuwa wajen su, cikin girmamawa suka gaisa da Dr. Ahmad, ya yi mishi barka da shiga ofis, sannan ya ja gefe suka ci gaba da gudanar da abin da ya kawo su. Cikin girmamawa su ji da suka gaida su, ba tare da ya dubi inda suke bai amsa gaisuwarsu. Cikin mintuna ya gama abin da ya kawo shi, ya juya zai fita. Har ya yi taku ɗaya biyu sai ya ja ya tsaya. Gabaki ɗaya mafiya bayansa su ma suka tsaya. Tunani yake har inda ya fita ya bar Aisha a wajen, Dr. Hafiz zai koma su ci gaba da magana da ita ne, don babu alamun zai bar wajen. Juyawa ya duba Aisha wacce suke tsaye, hankalinta gabaki ɗaya na wani waje. Ga dukkan alamu wani abin daban take tunani. Kowannen ya bi inda yake kalla da kallo. Tsayawa ya rasa da wani suna zai kira ta. Nadia ce ta saurin taɓa ta, nan da take ya katse, lokacin jikinta ya bata ana kallanta. Ta yi saurin ɗaga kanta, idanun da suka sauka a cikin nasa. Murmushi ta saka masa wanda ya sanya shi ma ya saki fuskarsa, cike da kulawa ya fara magana. Me yake yi a nan, Cibaɗo? Baki da class ne? Yanayin da ya magana cike da kulawa ya sanya ya mata zuciya. A sigar da ya magana ta bashi amsa. Sai nan da wani awa insha Allah, muna koyon aiki ne a wajen Momi. Ta karasa tana kallon Dr. Hadiza. To kai tsaye a koma bakin aiki, kar a tsaya surutu, kin ji? Kai ta yi nodding alamun taji. Dr. Hadiza ta yi murmushi, da dukkan alamu ita ta fahimci inda magana su ta dosa. Juyawa ya suka fice daga cikin ward ɗin. Dr. Hadiza kai tsaye ta yi wa Dr. Hafiz magana, suka fice daga cikin ward ɗin. Suka bar Aisha da sauran friends ɗinta akan abin da ta ɗora su. Kamar jira suke tafi ce suka fara magana akan visit ɗin da dakta ya kawo ward ɗin. Aisha, ke kam ƴar sa'a ce. Ki duba yadda Dr. Ahmad ke yi miki magana cike da kulawa. Na san duk hakan dalilin abbanki ne. A kowane fanni abbanki ya zame miki jagora. Ki duba lokaci guda kin samu kulawa daga mutumin da ya fi kowa matsayi a wannan asibitin. Murmushi kawai Cibaɗa ta yi na jin maganar Badiya. Ita ko Badiya ta yi magana ne cike da mamakin yanayin yadda dakta ya yi wa Aisha magana, wanda ya ƙi barin ranta. Ya yi magana ne kamar irin wanda suka yi wani sabo mai nauyi. A jiya zuciya Zulaiya ta sauke domin ita bata samu damar magana ba sai yanzu. Aisha, amma akwai alaƙar uwantaka tsakaninsa da su Dr. Ahmad. Na ji sunan da abin ki yake kiran ki da shi ya kira ki. Sai a lokacin hankalin Cibaɗo ya kai ga sunan da ya kira ta. Me saka zai kira ta da Cibaɗo? Wurin dalilin sunan mahaifiyarsa ne ya sanya ba zai kira ba. A wannan tunanin zuciyarta ta tsaya, domin shine dalili guda ɗaya da zai saka ba zai kira sunanta ba. Shiru ta ba tare ta ba su amsa ba, domin ita ba ta san wata alaƙa tsakanin danginta da nasu Dr. Ahmad ba. A baya tana tunanin ko mami likita ce suka haɗu da Abba wajen aiki. Daga baya ta zo ta yi tunanin alaƙar da ke tsakani ta fi ƙarfin haka. Ta zo tana tunani ko ‘yar uwa ce Ummi ta ce mata ba haka ba. Ashe ma maman ba likita ba ce, ɗanta ne likita, kuma ta san Abba ya zama likita tun kafin a haifi Dr. Ahmad. Kuma Abba bai yi aiki tare da Dr. Ahmad ba. So ita har yanzu bata gane wata alaƙa da ke a tsakaninsu ba, shi ya saka ta ga shiru babu amsar yafi. Tun fuwa Hamida ta hau mota haya ta ƙaraso makarantar su Cibado. Da alamu yau kuma za su yi dare domin akwai aiki a gabansu. Zama Hamida ta tana jiran Aisha ta gama ta raka ta ofis na Dr. Ahmad. Sai 6 p.m. Aisha suka fito daga class. Suna fitowa kai tsaye wajen Hamida ta nufa. Hamida tana ganin ta da tashi, jiki har rawa yake yi. Yawa Aisha, mu je, na jira ki har na gaja. Har na so in tambaya a nuna min ofis ɗinsa na je da kaina. To me hana ki zuwa yanzu? Ya fi idan muka je mu bi, shi ya saka na jira ki. Murmushi Aisha ta yi. Ni babu inda zan je. Ke dai idan kina son ganin sa, bismillah ki je. Kuma ki tanadi abin da zaki faɗa masa. Tunda ai ba za ki je ganin sa babu dalili ba. Sannan ki shirin sauraron amsar da zai biyo baya. Kowace iri ce kake jawo shinta domin ke kika kai kanki. Jikin Hamida ne ya sanyi ta kalle ta. Yaya zami kenan yanzu, Aisha? Yaya zaki dai ko Hamida? Nare nare ta da fuska. To na ji, yaya zan yi? Ki jira idan zai fita masallaci sallah magariba sai ki gan shi muci. Cike da jin daɗi Hamida ta koma ta zauna. Murmushi Aisha ta yi. Sai ki miƙe aiko? Ba ta nan zai wuce ba. Da sauri Hamida ta miƙe suka sauka ƙasa, suka nufi sashen asibiti. Sashen masallaci suka nufa, a wajen suka zauna sama da mintuna 30 kafin aka fara kiraye-kirayen sallah. Cikin sa'a Dr. Ahmad ya fito masallaci tare da sauran likitoci da suka jira saukowarsa suka taho tare. Shi ne wanda ya ja sallah kamar yadda ya ja a sallah azahar da la'asar. Aisha barin Hamida ta yi a wajen, ta shiga ta yi sallah a masallacin mata. Sannan ta fito ta samu Hamida. Dama already sun riga da sun kira Baba Yusufa, saboda haka yana zuwa suka tafi gida. Kwana biyun da suka shuɗe, haka Hamida ke zuwa makarantar su Aisha ta jira ta ta tashi su dawo tare. Tana yin hakan duk dan ta ga Dr. Ahmad. Tun daga wannan lokacin Aisha ba sake haɗuwa face to face da Dakta ba. Sai dai idan ta raka Hamida ya wuce, sai ta gan shi daga nesa. Ko da su ɗaya Aisha ba ta taɓa jin wani abu game da Dakta ba. Lokuta da yawa ma har mamakin yadda Hamida ta mace akan soyayyar Dakta take yi. So da yawa tana so ta tambaye ta ina saurayinta da take matuƙar so, sai ta yi nauyin baki. A wannan lokacin ba ta kai ga tambayar ta ba. A wannan kwanaki biyun, Abba ya jira ko Ummi za ta yi masa magana akan maganar da suka yi da Mami, amma ba ta yi hakan ba. Sanin cewa Mummy ce a ɗakinsa a waɗannan kwanakin, sai ya tunanin tana barin sai kwananta ya juyo ne kafin ta yi mishi. Sai dai ko da ta kwana ɗaya a ɗakinsa ba ta yi masa zancen ba, abin ya fara damun shi. Yana so ya ji shin har zuciyarta ta amince da auren ne ko kuma ta yi ne saboda shi. Jiya tunanin za ta fara masa magana ya sanya bai yi gaggawa fara tunkarar ta ba. Sai dai yau zai yi mata, tunda ya ga alamu idan ba wai shi ɗin ne ya fara maganar ba, ita ba za ta yi masa ba. Da daddare bayan sun kammala duk wani abin da ya zama wajibin kafin kwanciya, Abba bai bari ta kwanta ɗin ba, tunda yana da maganar da yake so sai. Har za ta kashe wuta yayi magana. Kafin nan, Ummul Khair, zo ki je. Kallon station ya kira sunanta, ta dawo ta zauna. Kun yi magana da Aisha ko? Eh, ta faɗa a gajarce. Na ci baki ce komai game da maganar da kuka yi ba. Murmushi tai. To me zan ce, dakta? Ba an riga da an yi magana ba? Auren Aisha ne ina. Idan ta ne ba da matsala, ai na riga da na sanar mata. San baki da matsala kika ce har ranki. Wani murmushi mai cike da takaici tai. Dakta, yaushe zaka fara yadda da magana ta idan na yi ta? Na faɗa maka na amince da wannan auren ba tare da wani nufi a zuciyata ba. To me ma zai saka ba zan amince ba? Naga Ahmad yaro ne mai hankali. Bayan nan, ina kai ya kamata na tambaya ko akwai wani nufi a ƙasan abin da kai. Ban san dalilin ka na saka mami ta nemi amincewa daga gare ni ba. Tunda ka san ba zan ja da hukuncin da ka yanke ba. Ko da akan baka na cewa kana so ka share min tantamar da kake ta magana a kanta. Na faɗa maka sau nawa kake so na sake maimaitawa. Ni babu wata tantama a raina. Idan ma akwai to na goge ta baki ɗaya tun shekarun baya. A jiya zuciya ya sauke. Babu ko ɗaya daga cikin abin da kika faɗa. Kawai bana so na shiga haƙƙinki ne. Na san za ki amince, har inda kika ji hakan ƙudiri ne. Ni kuma na fi so ki amince da karan kanki a matsayinki na mahaifiyarta. Mikewa Ummi tai ta kai ga makunna wuta ta ce, "To, Allah ya ba su zaman lafiya." Amin, Abba ya amsa cike da jin daɗin yadda ta amincewa magana, babu wani ja da ɗaukar lokaci. Kwanan mami 5 ta fara shirin tafiya. Da gida ma 2 weeks ta niyyar yi da koma can ta yi weekend. Sai dai yanzu za ta koma a 7 days. Tana so su yi maganar neman auren dakta da mahaifinta. Wani abu da ke damunta shine yadda za ta tafi ta bar dakta shi kaɗai bayan bai saba rayuwa shi ɗayansa ba. Tana da buƙatar tanadar masa abubuwan da har wani sati da za ta dawo ba zai takura ba, kamar su snacks haka. Sannan kuma idan za ta dawo, dole ta dawo masa da Hajja mata don taya ta zama, tunda ta san baya son hayaniya. Zamansa shi ɗaya a hakan ba zai yi daɗi ba.
Ba ta plan akan cewa mahaifanta za su dawo cikin rayuwarta ba, shi ya saka ta zaɓi zama kusa da Abba, don shi ne kaɗai abin dogaranta. Yanzu kuma da suka dawo cikin rayuwarta, ba zai yi ta tare wani waje ta zauna ba. Idan ba ta ƙasar, hakan ba zai zama abin cece kuce ba, sannan ba zai taɓa martabarsu ba. Amma idan tana kusa, tabbas za a samu masu bibiyar dalilin zamanta a wani gari daban da na iyayenta, ita ɗaya bayan mahaifanta suna raye. Abu ta kira ta yi masa zancen tafiyar, sannan ta roƙa akan ya tura mata 'yan matan yaransa. Tana so su taya ta yin snacks ta bawa dakta. Ta buƙaci Abba ya tura mata su biyun ne, domin tana tunanin bai kamata tana ware Aisha ita kaɗai ba. Hamida ma tana da nata matsayin, domin ita ma ya Abba ce. Kuma duk wani abin da ya shafi Abba ya kasance na musamman ne a wajenta. Maganar snack kuma already ta ba da odansa wanda za ta bawa dakta kafin ta dawo. Kawai tana son sake kasancewa da Aisha ne, ta ƙara fahimtar yarinyar. Babu ko gaddama Abba ya amince akan zai turo su zuwa washe gari Thursday kenan. Mami sai murna take da ɗaukin ganin Cibadu, wanda ya sa dakta matuƙan mamaki. Yana mamakin wani irin so ne haka mami ke yi wa Aisha. Alhaji Saifullahi ne zaune a falonsa ya gama lissafawa ya kwashe. Gabaki ɗaya lissafinsa ya tsaya abin da yake shirin aikatawa. Zuciyarsa ta gama karkata ga lamarin, duk da ya san cewa za a samu ƙalubale da yawa, amma wannan ba wata babbar damuwa ba ce, har inda za a samu biyan buƙata. Waya ya daga idan na lamba Alhaji Baba Jidda, bai amsa ba sai bayan mintuna 30 ya biyo da kira. Alhaji Saifullahi yana amsawa cike da girmamawa. Alhaji Baba Jidda ya fara gaisuwa daga nasa wajen. Ina wuni daɗi, fatan kowa yana lafiya. Lafiya ƙalau Baba Jidda, ya iyalanka? Alhamdulillah. Ka kira wayata ba ta hannuna, ina bacci. Yanzu na tashi sallah na ga kira. Allah sarki, babu komai. Dama magana ce nake son mu idan kana da lokaci. Ina da lokaci daɗi. Ko bari sai na zo weekend idan magana ba mai sauri ba ce. Za mu zo weekend wannan satin insha Allah. To shikenan, hakan ma yayi. Dama zai fi kyau mai magana fuska da fuska. Allah ya kai mu weekend din yayi albarka. Amin daɗi, Allah ya ja kwana. Suka yi sallama kowannensu abin da yake ransa daban. Wajen Alhaji Saifullahi yana jin daɗin zumuncin da yake shirin sake ƙarfafawa. Wajen Alhaji Baba Jidda kuma yana tunanin maganar da daɗi yake son su. Ya san ba za ta wuce akan family ba. Da ke yanzu kusan shine babban ɗa a familin. Kowace shawara ta taso, shi Alhaji Saifullahi yake tunkara kai tsaye da maganar, su yi shawara. Wani lokacin a tsakanin su biyu suke yanke hukunci ba tare da ya ji kunnen kowa ba. Waye ya ajiye ya shiga yi wanka, ya ɗoro alwala, kai tsaye ya wuce masallacin da ke cikin gidansa. Mami cike take da murna har ya kasa boyuwa a fuskarta. Duk da har yanzu mamakin irin sanda mami ke yi wa Aisha yake yi. Ya kasa gane shi soyayyar da mami ke yi masa ne ta dawo kan Aisha, ko soyayyar da take wa Abba da ganin girmansa ne ya dawo kan Aisha, ko kuma duka biyun suka haɗe waje ɗaya. Shi ya saka yake ganin kamar har soyayyar ta yi yawa. A kowane lokaci suka zauna ba ta da zance sai na Aisha. Ta sanar da shi zuwan Aishan ya fi sau 5. Takan faɗa sai ta manta da cewa ta faɗa ta sake sanar da shi. Murmushi kawai yake yana kallanta idan tana yi. Dan bai da magana balle ta amsa ta a duk lokacin da ta yi zancen. Suna gama waya, an bai kira Aisha a waya, ya ce ta same shi a ɗakinsa. Tana idar da sallar isha'i kenan, ta tashi ta nufi wajen abban nasu. Da sallama ta shiga, yana zaune a falo yana kallon TV. Ta yi sallama ya amsa. Sannan ta shigo ta zauna a ƙasa kusa da kujerar da yake zaune. Sannan gida Abba, yau sannu ci baɗo, ya makarantar? Alhamdulillah komai lafiya. To madalla, haka ake so. Na ce akwai fulawa da sauran kayayyakin yin snacks a gidan? Mama kuke so ku je ku taya ta aikin snacks ɗin. Ina ga idan akwai gara a yi mata daga nan, ku tafi mata da shi kawai. Eh akwai Abba, akwai komai. To shikenan, sai a yi mata a tafi mata da shi gobe insha Allah. Idan babu wani abu mai muhimmanci da za ku yi a makaranta sosai, sai a dawo da wuri a yi aikin. Ki yi wa baɗin magana, yadda zai fi muku sauri hannu biyu. Cike da ladabi ta amsa, sai dai tana gaiwa za su yi aikin kawai. Domin idan ta bari sai gobe lokaci zai ƙure ba su gama aikin ba. Amma yanzu ta san suna farawa zuwa 11 na dare za su gama. Tunda akwai na'urorin da za su taimaka mata aikin yayi sauri. Tana fita daga wajen Abba kai tsaye wajen Hamida ta nufa. Suna zaune da Mummy a falo, ta yi sallama ta shiga. Zama ta gefen Hamida ta sanar mata saƙon Abba. Ba ɓata lokaci Hamida ta miƙe suka sauka ƙasa. Jin cewa aikin na mami ne, Hamida ta zage jiki ta taya ci da aiki sosai. Amma mamakin ta Aisha ta yi, hakan ya ba su damar yin sauri sosai a aikin. Suna gamawa suka sanya su a fridge. Ba su soya ba, amma cincin da sauransu duk sun soya su. Washe gari. Da sassafe Dr. Ahmad ya fito zai tafi wajen aiki, mami na biye da shi a baya tana masa magana. Manga, zuwa ranar idan babu damuwa ko za ka kawo min Aisha nan, sai ku biya ku ɗauko sistanta a makaranta. Zaro ido yayi, mami ne kuma? Yanzu idan na ɗauke ta a makarantar nan ba kya tunanin wani abu zai taso ko ya jawo cece kuce?
Kin san inda waje irin haka yake fa mami. Babu komai fa manga. Ita fa matar da zaka aura ce. Ko da ba su sani yanzu ba, za su sani wani lokaci. Mami, ki bari lokaci yayi. Kuma yarinyar ma ba za ta ji daɗin hakan ba. Dan na lura ba ta da hayaniya. Ka dawo da wuri to yau kaji? Insha Allah, ya amsa ya fice. Ba dan mami ta so ba ta yi haƙuri, amma ta so ya ɗauko Aisha da kansa ya kawo ta. Tana so suna samun ganawa da junansu na wani lokaci kafin ta samu dadinta da magana aurensu. Yau Hamida fiyar ta ƙi zuwa makaranta domin gani take idan ta je lokaci zai ƙure ko za a iya tafiya a batta. Mummy ta goyi bayan ta 100%. Domin duk abin da ya shafi dakta za ta bata goyon baya. Duk da tana ji a jikinta Abba ba zai canza ra'ayinsa na alƙawarin da ya na auro ta ba. Amma duk da haka tana son komai ya tafi a tsarin dakta ya zo hannunsu. Tun kafin Abba ya zo da tasu maganar. Duk wasu dabarun da Hamida za ta yi ta ja hankalin mami, Mummy ta sanar da ita. Aisha ana ta wajen da sassafe ta tafi school domin akwai abu mai muhimmanci da za ta yi wanda ba za ta yadda ta yi missing ɗinsa ba. Tun 12 na dare Hamida yake damun Aisha da kira akan ta zo su tafi. Sai da Aisha ta gaji ta kashe wayarta. Ƙarfe 2 Aisha ta kira Baba Yusufa ya zo ya ɗauke ta. Cike da zaƙuwa Hamida ta shiga kicin, sauran small chops da suka sanya a fridge ta ɗebo su ta soya su, ta yi packaging. A tunaninta Aisha tana isuwa ba sai sun tsaya ɓata lokaci ba, kai tsaye su tafi. Hamida tana falo ta shirya tsaf cikin doguwar riga a baya, ta yane kanta da ɗan kwalinta. Aisha ta shigo tana kallonta, fara'arta ta ƙaru. Ta fara mata sambatun ta zauna a makaranta, ta san za su je unguwa. Ko ta kanta Aisha bata ba ta haura sama, kai tsaye wanka ta yi, ta sako irin rigunan da ta saba sakawa a cikin gida. Sheƙiƙi Hamida take kallonta. Haba Aisha, ke da nake ta jiran ki dawo? Kin dawo kin shiga kin zauna, maimakon ki shirya kuma sai ki sako wannan riga ki sako? Da karamar dariya Aisha ta yi. Yanzu ki Hamida ta daina bata mamaki. Dining ta nufa kai tsaye, sai da ta zauna sannan ta fara bata amsa. A lokacin Hamida ta gama kulewa. Yunwa nake ji baɗi, kuma ba mu gama soya snacks ɗin nan ba. Duk suna fridge, kin ga ai ban ci da shiryawa ba. Ni din na soya su na zuba su a package. Sannan kuma abinci idan muka je can ai zaki ci ko? Tunda kin san ba za a bar mu da yunwa ba. Ni ma ai ban samu na ci ba. Ke kika ji zaki iya, ni kam yunwa nake ji. Ta faɗa tana zuba abinci a plate, kamar yadda take komai a tsanake. Kamar yadda take komai a tsanake haka take cin abincin a nitse. Hamida ta kai ci kamar ta kai mata duka. Kuka ne kawai bata yi na bakin ciki ba. Bayan ta gama cin abincin, kicin ta nufa. Packages da Hamida ta zuba snacks ta nufa ta buɗe, wani irin takaici da bakin ciki ne ya mamaye ta. Bata san sanda ta fara kwalawa Hamida kira ba. Da sauri ta ƙaraso cikin kicin ɗin. Menene faru wannan kira haka? Hamida, me kai ki taɓa min snacks ɗin nan? Ban gane me kai ni ba. Aiki ne riƙe miki kafin ki zo. Wani irin tsaki Aisha ta ja. Aiki kika rage min ko kika saka ni? Ki duba fa abin da kika yi. Daga cikin box ɗin ta yi, ita kanta sai da ta ji kunya. Wasu sun ƙone, wasu wani waje yayi ja, wani yayi fari. Kamar ba lokaci guda aka saka su a cikin mai ba. Gashi duk ta ɓata shapes ɗinsu. Zama Aisha ta yi sai da ta huta na wasu mintuna saboda takaicin Hamida ya kashe mata jiki. Cikin ɓacin rai ta fara kwaɓa wasu snacks ɗin. Don ba za ta iya kai wancan ba, a ganin ta hakan ma abin kunya ne. Ganin ta ɗauko fulawa ya sa Hamida ƙarasawa kusa da ita. Aisha, wai sakewa zaki yi? Dafa Hamida, sai mu kyauta da wannan abubuwan kamar jagwalgwalan yara. Yanayin da Aisha ta yi magana ya tabbatar wa Hamida ranta ɓace yake, shi ya saka bata sake cewa komai ba. Maimakon snacks biyu da Hamida ta ɓata, Aisha ta ƙara hadda donuts da buns ta kwaɓa. Hamida bata saka mata hannu ba gudun ɓata jikinta. Mummy ce ta sako jin shiru lokacin har Aisha ta ci ƙarfin aikin. Jin motsinsa a kicin ya saka ta nufi can. A zaune Hamida take yayin da Aisha ta yi kace-kace akan aiki. Ƙarasuwa ta ciki. A'a, ya ne kuma wani aikin ake sakewa? Za ta aiko riga da kun tafi ne babu sanarwa. Aisha ce ta ce sai ta sake snacks din, wai wanda na soya sun ɓaci. Shi ya saka muke zaune muna jira ga la'asar ta kusa. Wannan zuwa unguwa dai to. Ƙarasawa gaban box ɗin Mummy ta cike da san kanta ta ce, yanzu wannan snacks me suka yi da sai an sake? Ai na ga kin mai ƙoƙari wajen soya shi, ga su nan ras abin su. Murmushi kawai Aisha ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ganin ba ta niyyar barin aikin ya sa Mummy ta fice. Sai ƙarfe 4 kafin Aisha ta gama aiki, kai tsaye ɗaki ta nufa bayan ta gama packaging ɗinsu. Wanka ta ta shirya cikin ɗinkin atamfa riga da skirt, sun yi matuƙar yi mata kyau. Waya Abba ta kira ta sanar da shi sun shirya, ya ce su jira shi yana zuwa. Umminta tana ƙasa, tana gama shiryawa ta sauko ƙasa. Tare da Mummy da Hamida ta same su. Hamida na ganin ta ta miƙe. Mu ji Baba Yusuf yana jiran mutum ɗazu. Zama ta kusa da Ummi. Abba ne nake tunanin zai kai mu ba Baba Yusuf ba. Kin ga ma Baba Yusuf bai san gidan ba. Ba sai mu mishi kwatance ba Aisha.
Duk cikin mu babu wanda ya sani, kuma ma Abba ya ce mu jira shi yana zuwa. Jinyar da suke mai da magana ya sa Ummi saka baki. Hamida, ku jira dakta ya zo ya kai ku. Ina tunanin in ban da shi babu wanda ya san gidan. Kuma Hamida ta zauna, ranta duk baya mata daɗi. Abba bai fi mintuna 20 da yin waya da Aisha ba ya ƙaraso. Yana zuwa ya ce su fito ba tare da ya ƙarasa cikin gidan ba. Bayan sun shiga ya ɗauki hanya ya fara musu faɗan ɓata lokaci da suka yi. Domin lokacin 4 yamma ta wuce. Hamida ce ta yi carab ta amshi. Abba, Aisha ce ta ɓata mana lokaci, tun safiya nake jiranta, sai bayan azahar ta dawo. Still ta shiga wata hidimar. Sai yanzu fa ta kammala. Aisha ta kalli Abba ta ga yanayinsa, sannan ta juya ga Hamida. Hararar ta mai da idan ta kan Abba. Abba, da ta faɗa maka waye janyo ɓata lokacin. Ai jiya tana kallo yadda muka raba dare muna aiki. Na gama na zuba a cikin fridge akan idan mun dawo daga school sai na soya. Kawai ta tashi ta je ta soya bayan ta san bata iya ba. Duk ta ɓata sai da na sake wani. Wani takeici ne ya kulla Abba ya juya baya ya duba Hamida. Baɗi. Wani irin goyo uwarki ta yi miki? Suya baki iya ta ba? Turo baki Hamida ta yi. Abba, suyan ba ta fi aikin wahala. Shakka babu, shine abin da Aisha ta ce kawai. Akwai tafiya sosai tsakanin gidansa Abba da gidan Mami. Dan sun share sama da mintuna 40 kafin suka isa. Mai gadi yana jin hon ya leko, yana ganin mota Abba ya koma da sauri ya buɗe gate ɗin. Sai da Abba ya tsaya daidai wajen suka gaisa, su ma suka gaisar da shi, sannan suka shige ciki. Gida ne wanda ya rabu kashi biyu, ma'ana part biyu ne a ciki. Ɗaya yana da ginin sama da ƙasa, kuma yana da girma sosai, yayin da ɗayan da ke hannun dama kuma ginin flat ne madaidaici da bai kai wancan girma ba. Sai dai tsarukan ginin iri ɗaya ne, akwai rata sosai a tafiyar da ke tsakaninsu, sai gadin da ke gefen kowanne. Gida ne mai girma sosai da tsari. Kiran Mami Abba ya a waya ya shaida mata isowarsu. Cikin 'yan mintuna ta fito daga cikin gidan da ke gefen dama. Flat ɗin kenan. Fuskar ta ɗauke da murmushi. Abba ne ba su umarnin su fito daga cikin motar, ya buɗe musu boot akan su ɗebi kayan. Fitowa da su suka yi, Mami kuma ta ƙarasa wajen Abba suka gaisa, sannan suka ɗebi kayan zuwa ciki. Tsarin cikin gidan ya yi sosai irin yadda Larabawa suke tsarin gidansu. Babu wasu tarkace a falon. Milik ɗin kujeru da labulaye, komai na ciki hatta da fentin da ke jikin wall ɗin. Mami sai nan da can take yi da su, kamar za ta mai da su ciki. Ta yi murnar snacks wanda suka zo mata da shi sosai, tun safiya wanda suka yi oda ya zo. Da ta taɓa wannan ta ji daɗinsa sosai fiye da wancan. Cikin santin spring roll da ta ɗauka ta kai bakinta, ta duba Hamida. Snacks ɗin ya yi daɗi sosai. A wani bakery abin ku yi oda? Ba oda Abba ba, mu ne muka yi jiya da daddare. Yau kuma Aisha ta ƙara yin waɗannan. Ta faɗa tana pointing boxes ɗin da aka yi su yau. Wow, masha Allah. Shi ya saka ni ji su da ɗumin su. Kun yi ƙoƙari sosai, Allah ya albarka. Su duka suka amsa da amin. Har aka kira magariba suna zaune, Mami na cansu da hira. Aisha na amsawa sa'i sa'i. Hamida kam sun yi sabo sosai suke hira da ita, da yake ita mai surutu ce. Mami tana lura da su kusan ga baki ɗaya ne tarbiyyarsu ɗaya ne, sai dai Aisha ta fi Hamida nutsuwa. Ana kiran magariba su dukan suka miƙe, ɗakin Mami suka shiga suka yi sallah. Bayan sun dawo falo, Mami ta kira dakta a waya. Ta ce ya masa take away idan zai dawo. Cike da ladabi Aisha ta dube ta. Mami, babu kayan abinci a kicin ɗin ne? Da sai na girka kawai. Akwai, amma babu kayan lambu. Sai dai mu kira Manga ya taho mana da su. Mami ta faɗa cike da jin daɗin maganar Aisha, don ta san girkawa da kansu zai fi ɗaukan time. Sannan tana son ƙara lokaci da yarinyar, domin ta ga alama ba ta da sauran sabo. This mami ta yi wa dakta na abubuwan da za su buƙata. Yana zaune a office message ya shigo. Duba ya lokaci guda ya zaro ido ba tare da ya ƙarasa karantawa ba. Wayan Mami ta shigo. Manga, ka ga saƙo? Eh, na gani Mami. Amma me za a yi da wannan abubuwan bayan gobe za ki wuce? Ni kuma ba wai na iya girki ba ne. Na sani Manga. Aisha ce za ta yi mana abinci yau. Shine na ce ta yi min list na abubuwan da za a buƙata. Shine wannan wanda na tura maka. Kai ya jijjiga kamar wanda Mami take kallon sa. Ya ci abincin Aisha a wacce ranar kuma ya yi masa daɗi. Zai so a ce yau ya sake ɗanɗanawa. Sallama suka yi da Mami ya sake duba message ɗin. Kai tsaye ya miƙe. Don idan ana buƙatar kayan da wuri, dole sai ya fita da wuri. Daga ofis kai tsaye kasuwa ya wuce. Ya saya kayayyakin da ke rubuce. Yana zuwa shago kawai sai ya miƙa musu. A duba abubuwan da suke akwai a fito masa da su. Yana gama bayan ya samu komai ya wuce gida. Mami na jin shigowar motarsa ta ce su fita su dukan su ɗauko kayayyakin da ya siyo. Kamar ta sani, aiko kaya ya lodo kamar wanda za a yi wata ana amfani da su. Tun daga nesa suna hango shi jikin Hamida ya fara bari. Lura da hakan ya saka Aisha kamo hannunta, murya ƙasa ƙasa da ce mata, ki sai ta kanki. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana.
Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 12. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.